Gwamnatin Donald Trump a Amurka na duba yiwuwar rufe ofisoshin jakadancinta kimanin 30 a ƙasashen duniya, ciki har da waɗansu da ke nahiyar Afirka. Waɗannan cikin wani shiri na rage yawan wakilcin diflomasiyyar ƙasar a ƙasashen waje. Wani rahoton gidan talabijin na CNN ya rawaito cewa a cikin wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin wajen Amurka, ta bayyana cewa ofishin jakadancin na Amurka a ƙasashen Jamhuriyar Congo, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Lesotho da Sudan ta Kudu na daga cikin waɗanda ake shirin rufewa. Kazalika, matakin ma na iya shafar ofishin jakadancin Amurka a ƙasar Afirka ta Kudu. Sanarwar ta ba da shawarar a rufe ofisoshin jakadanci 27 a nahiyar Turai da Afirka, duk da cewa akwai waɗansu a Latin Asiya da kuma yankin Caribbean, cikinsu haɗa jakadun da ke ƙasashen Malta da kuma Luxembourg. Jerin sunayen ya kuma haɗa da ofisoshin jakadanci guda biyar a ƙasar Faransa da guda biyu a ƙasar Jamus, sai biyu a Bosnia da Herzegovina, ɗaya a Birtaniya, ɗaya a Afirka ta Kudu da ɗaya a Koriya ta Kudu, kamar yadda rahoton ya ambato. Wannan shawara na cikin wani babban shiri na gwamnatin Trump wanda ake zargin yana ƙarƙashin tasirin wani sashe da Elon Musk ke marawa baya mai suna ma'aikatar inganta ayyukan gwamnati, domin rage girman ma'aikatu da kuma kuɗin da ake kashewa, ciki har da ma'aikatar harkokin waje. Sanarwar ta kuma nuna aniyar Amurka na ja baya a ƙasashe kamar Somalia da Iraki, waɗanda suka kasance cibiyoyi wajen yaƙi da ta'addanci na Amurka. Babu wani tabbaci a hukumance da ke nuna cewa sakataren harkokin waje Marco Rubio ya amince da wannan shirin, kuma wani mai magana da yawun ma'aikatar ya ƙi yin tsokaci kan takardar da ta bulla. Masana a fannin diflomasiyya na ganin wannan mataki ka iya rage tasirin Amurka a duniya, musamman ma a nahiyoyin da ke buƙatar hulɗa da Amurka wajen samar da ci gaba da kuma tsaro. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.